إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلبي بالعلم والحكمة والإيمان. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا جياس المستجيسين ويا سريك المستسركين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa mai albarka irin ta addinin Islam, mun zauna a wannan waje ba don komai ba sai don fari a cikin wannan wato rayuwa ta mu ta musulmi. Da haka muka zauna da niyyar za mu ɗan taɓa wato walima, kamar abin da ya shafi aure. In an ce walima, ɗan abin da za a ɗan lahe-lahe, ɗan tanɗe-tanɗe. Wannan kuma da an gama wannan dai za mu ɗan tunatar da junanmu wanda ya kamata mu ba da aron kunne. Za mu karanta ayoyi na Alkur'ani mai girma tare da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda za mu karanta Allah sa ya amfane mu duniya da lahira. Allah ya haɗa mu da haske da shiriya. Allah ya ganar da mu wa'anonin waɗannan ayoyi. Hane-hane Allah sa mu hannu, umarni Allah ya sa mu aikata. To ga malam zai ja mana wasu ayoyi mu ji abin da malamai suka faɗa, tunda sha'ani ne na aure, karatun mu yi shi yau a cikin gidajenmu, domin Alkur'ani haka yake. Wata rana sai mu gan mu gama a filin daga, wata rana mu gan mu gama a masallatai, wata ran mu leƙa kasuwa, wata ran kuma sai ebi mu ya nuna mana filin alkiyama, wata rana mu gan mu tsudum tsudum cikin aljanna, Allah ya sa haka. Wata rana kuma sai a leƙa mana wuta a ce ga ta can, ga kuma waɗanda suka hige ta, ga abin da ya kai su, Allah ya kiyaye mu. To haka Alkur'ani yake. Saboda haka Allah sa Alkur'ani ya cece mu. Akwai wata aya cikin Suratul Baqara, malam ka iya tuna ta, aya ta 224, inda Allah ya ce wala taj'al Allah urdatan. Nan za mu karanta mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To muna neman tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan, daga hi da dukkanin jama'arsa. Bismillahir rahmanir rahim. Muna fara wannan karatu da suna Allah mai rahama mai jin kai. Na'am.
ولا تجعل عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
To ‘yan uwa, saboda wannan harshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana nuni da tsawatarwa a bisa lalle mu kula da wannan harshe namu. Akwai magana karama za ka yi ta sai ta zama alkhairi ta ja ka zuwa rahamar Ubangiji. Akwai karamar magana za ka yi ta baka ba ta kulawa ba, ta faɗaɗa da girma ta kai mutum zuwa ga fashin Allah, Allah ya kiyaye. Saboda haka ya kamata mu kula. Allah zai mana magana dangane da abin da muke faɗa mafi yawa na rantsa-rantse. Domin malamai suka ce wa min jumlatul mu'amala al-ijtima'iyya, yana daga haɗuwar mu'amala wadda take shafar kowa ita ce rantsuwa. Bai kamata a da girman Allah ba sai akan abin da yake muhimmi, ba maka sai an rantse din. To in har ya kama za a yi rantsuwa, to ba a rantsuwa da kowa sai dai Allah. Hadisi ya ce man kana halifan falyahlib billah, wanda duk zai rantsuwa to in ya tahi rantsuwa ya rantse da girman Allahu. To ba a rantsuwa da girman Allah sai abin da ya kama tila sai an rantse. Kar mu mai da Allah wato abokin wasa, Wallahi komai ka ce wallahi wallahi billahi allazi, wannan bai kamata ba, ko da akan gaskiya ne zai taɓa imaninka. Saboda haka Ubangiji ya ce wala taj'al Allah urdatan li aymanikum. Ku matsayinku na musulmi mummunai, kada mu mai da Allah ya zama katanga ga rantsaran mu. An tabarru, ku rantse ba za ku yi wani aiki na biyayya ga Allah ba. Wa tattaku, ko ku rantse ba za ku yi wani aiki na takawa ba. Wa tuslihu bainan nas, ko ku rantse ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Abinda wannan aya take nufi, tsakanin wance da wani kila an samu saɓani, an samu ɗan saɓawa, ko tsakanin amini da amini, ko ubangida da yaransa, ko makoci da makoci. Allah yana nuna mu musulmi mummunai wanda kuke kusa da su, kila kun yi magana abin ya ƙiwa, kun sake sa baki an samu lafawa abin ya taso, to kila har abin ya kai ka wuya ka rantse ka ce ai ba zan ƙara shiga tsakanin wance da wane ba. Sai wannan abin ya kuma tasowa aka ce ya kamata wane kai magana, ka ce ai na riga na rantse. Allah ya ce kar ka mai da rantsuwa da Allah ta hana ka gabatar da wani aiki na alkhairi. Ka rantse da Allah, ko da ka rantse ba za ka yi ba, in ka ga yin ya fi lada, yin alheri ne, to shari'a tana baka dama ka daure ka gabatar da wannan sulhu da wannan nasiha. Rantsuwar taka sai ka je kai kafara. Ka ga yin sulhun lada, yin kafarar lada. Shine Ubangiji yake nuna mana kada rantsuwa da Allah ta hana mu yin wani aikin alkhairi. Kamar yadda ya taɓa ruwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Rawaha da wanda yake wato kamar abin nan ɗinsa ana kiransa Nu'man bin Bashir. Shine Ubangiji ya ce kada rantsuwa da Allah ta hana mu aikata wani aiki, wa tuslihu bainan nas, ko ku rantse ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Wallahu sami'un, Allah mai jin maganganunmu ne, alimu ne masani ga halayenmu.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah ya ce rantsuwar la yuwakizukumullahu bil lagawi, Allah baya kama mu da lagawal yamin. Akwai rantsuwa da za a yi maka ahuwa, wato ita ce yashashiyar rantsuwa wacce ka yi ta ta faɗo kan harshe ba da niyya ba, kamar ana magana ka ce wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne. Wannan yana faruwa. Ana da ko da safe a ce ina kwana, an tashi lafiya, ka ce wallahi lafiya, kaga ba sai ka rantse ba, amma saboda sabo sai ta faɗo kan harshenka. To wannan ita ce Ubangiji ya ce baya kama mu da laifi kan lagawal yamin. Wata faɗar ta malamai suka ce ko kamar mutum ya zauna ƙofar gidan wani, kana ƙofar gidan mutum zaune sai wani ya zo neman sa ya ma sallama, mai gidan nan na ciki? Kace yana nan. Haba, kace wallahi, saboda kai a hakika kaga sanda ya shiga ashe ya fito, kai baka sani ba, gashi ka ce wallahi yana ciki, bisa kyakkyawan zato kaga shigarsa, to wannan ma ba laifi. Walakin sai dai yuwakizukum bima khasabat qulubukum, Allah yana kama mu ne da abin da zuciyarmu ta kudure. Kace wallahi tallahi ba zan ba, sai ga ka kaje kayi. Wallahi tallahi ba zan faɗa ba, kaje ka faɗa. Wallahi tallahi sai ne kaza, ba kai ba, kuma baka ce insha Allahu ba. Da ka ce insha Allahu to ahuwa ta shigo, don wa ma ta sha'una illa an yasha Allah. Amma sai ka keto rantsuwa da girman Allahu, ba za ka faɗa ba ka faɗa, ba za ka je ba sai gashi ka je. To wannan in baka ce insha Allahu a take a lokacin ba, to shine wato kake da laifi. Wannan ita ce ake bin ka bashi rantsuwa ta kafara. Mazan mu da mata mu kiyaye wannan, wanda yanzu mutum sai ya rantse bai ma damu ba. To wannan rantsuwa kuma in kai ta bisa wannan sharadi, kafara Allah ya gaya mana yadda za ka yi a can suratul ma'ida. Na farko, ko ka ci da mutum 10, cikakkun mutane mutum 10 ka ba su abinci, ko mutum 10 nan kai musu sutura kamar dogon riga wacce za ta ihe su sallah. In wannan bai samu ba, na uku aka ce ka yanta baiwa. Allah sarkin rahama ya ce wannan ukun in duk su samu ba, fa siyamu salasata ayyam, kai azumin kwana 3. Zalika kafaratu aymanukum. Wannan ita ce ake so a yi, mace ce ta yi ko namiji, lalle mu riƙa kiyaye dokokin Ubangiji. Irin wannan rantsuwa, irin wannan kafara, irin su bakance, ana so lalle mu riƙa daurewa muna aikata su. To a rantsuwar kuma akwai wacce take ita ko kai kafara malamai suka ce ba za a kankare ta ba, ita ce algamusu, mai dilmiya mutum cikin zunubi. Eh, wa ananta bi an yi halifa ala shay'in yu'rafu khilafuhu, ka rantse a abin da ka san sabanin sa, Ka tabbatar wannan abu ba haka yake ba. Misali ko a kasuwanci, ka sayo abu 1000 ko ka sayo shi 900, wani ya zo zai saya, kila ya ce 1000, ka ce wallahi ni ma bai zo min haka ba, 900 ka sayo, aka kara ma ₦100, maimakon kai shiru ma ka ce a kara, sai ka ce wallahi bai zo haka ba, ka rantse da girman Allah. Ko ka sayo shi 1000 a saya 1200, ka keto rantsuwa ka ce bai zo haka ba. To wannan shine ake ganin wato in kai ka fara ma, in ji malamai, ba za ta kankare laifinka ba saboda girma. Me ake nema gare ka? Wa ya ɗalibu minhu tauba, ana neman ka yawaita tuba, wal istighfar, ka yawaita istighfari, ka yawaita sadaka, kuma taubatan kai ƙoƙari ya zama taubatan nasuha. Eh, kar kai ka koma, kai ka koma kamar kana izgili, kai ƙoƙari ka bari saboda kar ka tara abin masifa ta higo ko a rasa albarka a ciki. Saboda haka wallahu gafurun, Allah mai gafara ne gare mu in rantsuwar ta zama lagawal yamin, kuma halimu ne mai jinkirin uquba ga wanda ya cancanci uquba. Na'am.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Ba shi To rantsuwan nan da Ubangiji yake gaya mana akwai mai laifi, akwai mara laifi. To wannan kuma aya mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana ta shafi ma'aurata. Kai ne kai da matarka matsala ta samu tsakanin kai da ita har ka kosa, sai ka ce wallahi ba zan ƙara sauraron ta ba. To shi Ubangiji ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, waɗanda suka yi rantsuwa ba za su sake kusantar iyalinsa ta fuskar kwanciya ba, tarabbusu sai a saurare ka arba'ati ashhur, har gwargwadon wata 4, wata ɗaiɗe, wata 4. Wato shari'a ta bai miji dama ashe ya ɗan yi fushi da matarsa ta wani ɓangare. Ka ce ta yi taƙi, ka ce ta bari ta ƙi bari, ka ce kar ki je ta je, kar ki leƙa ta leƙa, ta zama bigidajiya ba ta bin mijin nata. To an ba shi wannan dama. Farko Allah ya ba mu izina yake fa izuhunna, kai mata wa'azi, ka nuna mata Allah da annabi ya hana ta saɓawa mijinta na aure, so ake ta faranta mar taimar biyayya. Sai ka ga wa'azin naka bai aiki ba, ka ja aya da hadisi ta take, wa hajruhunna fil baraji'i, sai Allah ya ce a kaurace mata a ɗaki, a shimfiɗa, zaka ba ta abinci, zaka iya magana da ita, don haramun ne musulmi da musulmi su ko uku ba sa magana, wanda yake faruwa yanzu ko ta fuskar kasuwa ko ta makotakar gida, a ce wannan musulmi ne ya ce la ilaha illallah, wannan ma ya faɗa, haramun ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam su ko uku ba sa magana. In suka mutu a haka sun shiga wani hali. To kai ma balle mata ka ta aure, ka iya mata fushin wuti wuni ɗaya, wuni biyu, amma kar akan uku ba a magana. Kaurace wadda aka ce kai mata a shimfiɗa, Ubangiji ne baka dama ka juya mata baya, kar ka ɗauka bata damu ba, tunda mahallicin ce ne ya faɗa za ta damu yau da kullum. To ahe an baka wawaro, to mun a da sukan fishi da matansu kafin zuwa Alkur'ani har wata 10, wata shekara ɗaya, har sama da shekara. Shi shari'a ta dawo abin a iya wa'azi ga ya mace a ɗan yi fushi da ita, in ji Allahu mahaliccinta, har gwargwadon wata 4. Shine Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, waɗannan da suka yi rantsuwa ba za su kwanta da iyalinsu ba, tarabbusu sai a saurare su arba'ati ashhur, har wata 4. Fa in fa'u, in ya janye fushi izo ya saurare ta, fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne na wannan cutar da matarsa ita ta fuskar rantsuwa, rahimu ne mai jin kai. Amma haramun ne ba ta fuskar ladabtawa ba kai fushi da matarka, sai ta fuskar zaka ladabtar da ita don ta biyo hanyar shari'ar Islam. Domin aure kuke, auren nan ibada ne, kaga ta kangare maka, to ta fuskar ladabtarwa. Amma in ta fuskar dan ka cutar da ita ne, ko bari ta mun kaza sai na rama, to shari'a bata baka wannan dama kai fushi da iyalinka ba. Saboda haka Ubangiji ya ce zaka saurare ta har wata 4. Saboda wasu malaman suka ce su mata kala uku ne, a mata ko wacce take dakila ba ta sha'awa, wacce ba ma kai mata fushin wata 4 ba, na shekara ma a sauka lafiya, babu wannan a gabanta. In irin ta Allah ya haɗa ka a zaman aure sai haƙuri, ita haka take. To akwai kuma wanda suke ba su da haƙuri, wadda ba ma zancen kai mata fushin sati ba, na dare biyu ma ba za ta iya ba. To duk waɗannan nadiran ne. Malaman ku sun ce An-Nadr la hukuma lahu, da Allah bai magana kansa ba sai aka ebi yan tsakiya, wanda haƙurinsa aka ce yakan karewa ne daga wata 4 zuwa wata 6, kamar yadda wannan ya taɓa faruwa zamanin Amirul Muminin Sayyidina Umar, lokacin da yake rangadi cikin birnin Madina. Gari ya shiru, sai ya zagaya gari yana bin titi titi, kada shugaba na bacci ga wani bacin rai ya hana shi bacci.
Kada shugaba ya ci ya koshi, ga wani can yunwa ta hana shi bacci. Sayyidina Umar wadda aka ce yana fita daji har burtalin shanu ya sassabe, aka tambaye shi mai dalili, ya ce kada jaki ya taka kaya, ranar alkiyama Allah ya tambaye ni. Ta ji fa mallam, mu kuma duba halin da ake ciki yanzu. To Allah ya sauke mana. To kaga a lokacin wannan an ce yana yawo sai bi wani titi, sai riƙa jin muryar wata mace da ke gari ya shiru da daddare, murya takan nisa. Ya bi wannan murya sai je gauri daidai gida wannan magana ke tasowa, ya tsaya jikin katangar gidan ya saurari abin da wata mace ke faɗa mai ban mamaki. Ya gama jin sauraron ta, bata san shugaban duniya na jin ta ba. Sai da gari ya waye aka zauna a fada, itura yake kwana gaza dai gida kaza a je a ga gidan wane ne. Aka zo aka ga gida ne na sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina mai gida? Aka ce baya nan, ya tafi yaki, ya tafi jihadi. Kaji sahabbai manzon Allah, ya bar ƴaƴansa, ya bar kyakkyawar matarsa, ya tafi. Yaya musulunci zai ci gaba? Ba kamar yanzu mu yanzu ba, kowa tunaninsa kawai duniya. Ya zan in kyakkyawar riga, ya zan gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan in samu jari. Ba mai tunanin na ga safiya zan ga la'asar ko ba zan gani ba. Aka ce ai ya fita jihadi, ya tafi wa'azi. To an ce lokacin Sayyidina Umar abin da iji matarsa na faɗa, ashe dadewar mijinta baya nan ne hatta kai ta ƙosa. Ka san Laraba da fasaha, ya ji ta tana yin wani wake mai tsawon gaske, tana taɗawala wasu wadda janibu wa arrakani Allah kalila uraji'u uhu daura ka annama ba da kamaran fi zulmatul layli hajib. Karshe ji tana cewa fa wallahi laula Allahu la shay'a ghayruhu la hurrika min hadha sarir jawanibu. Zance ne mai tsawo wadda da Hausa a nan fassara shi sai mana nauyi, saboda tana ganin dare yayi tsawo, tana ba dan tsoron Allah ba, wallahi ba dan tona sirrin mijina ba, ba dan kaza ba, dan kaza ba, a daren nan yau da an yi kaza, da an yi kaza, da an yi kaza. Sayyidina Umar ijita tana wannan, shine aka ce ya kira Hafsa matar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yarsa ce ta cikin safa, yake tambayar ta wanda lokaci ne mace take kaiwa, adadin wannan kwanaki ne ko wata hakurinta zai iya karewa ba mijinta tare. Yace wata 4, ta ce zuwa wata 6. Kaga shari'a da za mu samu ko a nan ayoyin gaba akan takaba sai aka yi wata 4 da kwana 10. Shine wannan aya ma Ubangiji ya ce to za a saurare shi wata 4, fa in fa'u, in ya janye fushinsa idawo, fa inna Allaha ghafurun rahim.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa ina zama talaq, in ko ya kudire saki a fushin da ishi mai gidan, to ya aukar da sakin kowa iji, domin fa inna Allaha sami'un, Allah mai jin maganganun ku ne mummune, alimu ne masaniyoyin ku ne.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
To kar ku manta dama na ce wannan karatu kusan yau a cikin gidajenmu zai kare. Allah ya ce wal mutallaqat, matan da aka sake su. To saki halal ne amma Allah na fushi da shi. To abin da aka ce Allah baya so, ashe bai kamata a yawaita bujiro shi ba, in dai ba ya zama tilas an rasa yanda za a yi ba. Ba a son rabuwar aure. Eh, ba a son rabuwar aure. Ai akwai hadisi ma aka rawaito daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu inda yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce abghudul halal ila Allah azza wa jalla talaq. Eh, abin da yake halal ne Allah na fushi da shi shine saki. Eh, ba a son yawan sakin nan. To Ubangiji ya ce wal mutallaqat, mata waɗanda aka sake su, ya tarabbasuna, za su zauna a ɗakin da mijin ya sake su, bi anfusihinna, su zauna ba aure, su saurari me salasata qur'in, tsarki uku ko jini uku. In an ce tsarki uku shine mazhabar da muke ciki kenan. Ana so mutum in har zai saki matarsa, in ya zama tilas, Allah kiyaye, To sai ya bata sai ta yi jinin haira, ta yi wanka, ta fara sallah, shi da ita ba su kusanci juna ba, to in ya zama tilas sai ya rubuta mata saki ɗaya. Dan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi za talaqatumun nisaa fadalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. To yana ba ta takarda ko ya ce wancan na sake ki, to a lokacin da yayi wannan abu to har ta yi tsarki ɗaya, yanzu har ta yi tsarki ɗaya biyu take saurare. To in ta je ta yi jini ta sake wanka ta yi tsarki biyu, in ta sake jini ta kuma yin wanka ta shiga abin nan, to shikenan ta fita daga matarsa, kuma yanzu kuma bazawari take saurari. To kaga wata matar da aka ce za ta yi wata 3 shine idda, yarinya karama aka yi aure irin nada, miji ya kusance ta basu abin nan aka kuma tare, wato ba ta fara jini ba sai aka sake ta, to wannan shine aka ce za ta yi wata 3 ko wata jinin ya daina zuwa. Amma waɗannan wanda suke jini to gwargwadon jinin, domin akwai matar da a wata ɗaya sai ta jini biyu, kaga da ta doshi kwana 50 ma ta fita daga idda. To shine Ubangiji ya ce waɗanda aka sake su ɗin nan za su saurara, su sauraron tsarki uku. Wala yahillu lahunna, Allah ya ce bai halitta gare ku kuna mummune mata ba an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, ku ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifarku min alwaladi kamar ɗa, kaga ta hanyar zubar da ciki kenan ko awai haida ko jini, kila ta samu wata 2 sai miji ya dada ne reme da ita tace ina ai na gama idda tuntuni ma kwana 45 ne jini uku, don haka ni bazawara ce sai na ga dama in koma. Allah ya ce in ba ta yi jinin ba ta ji tsoron Allah, bai halitta su haka ba. In kunna yuminna billahi wal yawmil akhir, in sun imani da Allah da kuma ranar nan mai girma ta alkiyama. Wa bu'ulatuhunna, Allah ya ce mijin da isa kimace a haƙƙo shi yafi dacewa, shine aula ya dawo izo ice ya mai da matarsa fi zalika cikin zaman da take kan ta gama idda. Amma in aradu islaha, Allah ya ce in ana nufin koman dan gyara, matarka na idda bata gama ba, Allah ya ce ana baka shawara, ba bai kan sai ta gama idda a ce za a sake sabon ɗaurin aure ka je ka ce wancan na mai da ke. To nan kuma akwai wata gaba wacce mutane ke saba mata a yanzu, domin ana samun mutumin da zai saki matarsa bata gama idda ba, kila ma satin ta ɗaya, kila satin ta biyu, ta makarya ba ta takarda, ya turo ko ya zo ya ce na mai da wance, iyaye su ce san ba za ta koma ba, ko uwarta ko babanta ko ita ta samu dama. Dan yanzu kusan ma ya ce wai biko aka zo, wannan ko ba biko ba ne. Mutukar ya zo ya sallama ya gaida ku, ya ce zuwa ne in ba ku haƙuri kuma in sanar da ku na mai da wance, to ta zama matarsa yanzu. In aka ki mai da ita ba to sai dai ko da za ta shekara ta yi aure kan aure, kaga an samu ƴaƴa ta wata hanya kenan. Dole sai dai a lallame ya firici ya sake saki. Amma in dai miji ya saki matarsa bata gama idda ba ya ce wancan na mai da ke, to ko ta yadda ko bata yadda ba, ko iyayenta sun yadda ko ba su yadda ba, ta zama matarsa. Ashe ya kamata mu masu ƴaƴa mata, masu ƙanne mata, masu yayu mata, mu riƙa gane wannan, kar mu rikita rayuwar mu. Shine Allah ya ce fi zalika, cikin zaman iddan nan da take shi yafi dandanta i dawo da ita in aradu islaha, in ana nufin koman dan gyara, saboda Allah yana so in an dawo a yi zama mai kyau. Amma shi ko da mummunan niyya ya je ba dan gyaran ba, lalle in ya ce na me da ke ta zama matarsa. Saboda haka sai mu kula.
Walahun الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce walahunna, na ga ku mazaje, mislul lazi alaihinna bil ma'ruf, ai na ga su mata lalle suna da wasu haƙoƙi in ji Allah akan ku, ku mazaje kwatankwacin yadda kuke da haƙoƙi a kansu. Lalle mace ta sani mijinta yana da haƙoƙi a kanta na tilasta mar. Lalle shi ma miji ya gane akwai wasu haƙoƙi na matarsa wadda ya kamata ya mata, kamar in ka ci ta ci, in ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka sha ta sha, in ka mata kai wa kanka sutura kai mata, kamar yadda lokacin ɗaure za a ambaci gurin kwana da kaza da kaza ɗin nan. To ita ma tana da kuma haƙoƙin da dole taimaka a shari'a na biyayya na faranta maka ne, taimaka ƙoƙari maza ta gyara kanta ta saye ka, kada ta sakaci a saye ka a titi ma bata sani ba, tana zaune tana gidadanci. To shine Ubangiji ya ce walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf, lalle abin da yake kanku na haƙoƙi fa, amma shar'an kamar yadda shari'a ta nuna na kyautatawa na rashin cutarwa. Walirrijali alaihinna daraja, amma maza suna da fifikon daraja da Allah ya fifita su akan ƴaƴa mata. Ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
Wannan ganin damar Allah ne ya fifita maza kan mata, mata suna ƙasa da mazaje. Na me? Saboda shi ya sadaki kuma shi yake kawo miki abinci. Ashe wannan wajibi ne ki ƙoƙarin sa shi dariya, faranta masa, ki ƙoƙarin masa biyayya ƙwarai da gaske. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne cikin mulkin sa, halimu ne, ai hakimu ne kuma gwani cikin aikinsa, mai aje komai inda ya dace.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce at-talaqu marratani, saki da ake yin komai, Allah ya ce saki biyu ne kusa ne ko mummune maza. A iya sakin mace saki biyu a dawo da ita, a iya mata saki ɗaya a dawo, a kuma saki ta dawo. Amma kar ku manta sakin nan fa babu Allah baya kaunarsa. Kuma hanyar da Iblis ya bi nasara kenan gare mu, dan ya san ya rusa al'umma. Dan an ce yakan zuwa kan mumbari, mumbarinsa na Iblis a saman ruwa kullum in yamma ta sai ya je ya zauna. ‘Ya'yansa da ya bazo su aiki cikin mu sai su kai masa fayil fayil. Wannan ya ce na sa an sha giya, na sa wani ya ƙarya, na sa wani ya algus, wani ya ha'inci, ya yi ubansa rashin kunya, na haɗa aboki da aboki, na haɗa makoci da makoci, kowa ya kawo masa irin tsiyar da ya kwalla. Wani kuma sai ya ce yau da na bi wani mai gida gidansa ban bar shi ba sai da na ba raba, sai da na shiga tsakaninsa ya saki matarsa. To saboda jin daɗi wanda ya gaya mar wannan sai ya ɗora masa wata tagiya ta girma. Yasa ake so in zaka je gidanka ka tafi da sakin fuska, ka samu baka samu ba ka je da sakin fuska. In ka zo shiga gida ka yi sallama, ka yi addu'a, kuma ka ambaci Allah yadda annabi ya nuna mana. Assalamu alaikum, matar ka ce, yarka ce, wane ne, i karɓa, albarka ta riƙa shiga gida. Amma mutukar ka zo ba sallama ba yin addu'a ka faɗa gida, to sai ya ziga ka, sai ka fara ɓata rai, ka samo ba ka samo ba, sai ya tuno maka wasu abubuwa da ka hana fa yanzu sai ka tarar. To me kuma kai sallama tun daga zaure ya sa ka girman kai, ce gidan na na yi sallama, ko ba haka mutanen mu suke ba, ni da gidan na sai ina sallama. Sai ka ji kuma baka yi sallamar ba amma ka fara kaki dan a san ka dawo. Tun daga zaure ka ji mai gida na kaki, a ce ga babanku nan ya taho. Me yakon ya sallama ka ga ya aikin wanda bai dace ba dai. Eh, an ce in ba a share masallaci ba a share kasuwa. To saboda haka kana shiga sai ta nuna ma ta matsala a gida. Ila kana so ta riƙa zama da dan kwali sai ganta ba dan kwali. Ita ko ba damuwa ta dama ya riga kanan bari ta kintsa ba. Ila ba ka son ka ganta kaza ka ga kaza, ba ka son kazanta ga kaza, ba ka son daren tuwo ta yi, sai kai ta cika kana yanzu kuma da ya ga ya ci nasara kanka sai ya zagaya gunta. Yanzu buri ike kuma bari ka faɗa ta mayar ma, ka faɗa ta mayar, sai ya cimma burinsa. Ashe in mun gane muna da wani abokin gaba mai zuwa iga lalle sai ya jefa fitina tsakanin masoya biyu, to sai mu riƙa aunawa kuma mu riƙa bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu riƙa jefa haƙuri cikin al'amuran. To shine Allah ya ce a talaqu marratan, shine sai kaga yanzu nan sakin ya amba, wata mata ce ita za ta ce mijin ma ya sake ta, wadda haramun ne mace miji ta ce miji ya sake ta, inji annabi. Eh, ta riƙe mai riga ta ce ka sake ni in kai dan halal ne, to Allah ya la'ance ta, inji annabi. Subhanallah. Wadda kuma gashi yanzu faruwa yake yi. Eh, to ana ganin in ma mace ta ce ka sake ta, ka tara hankalinka guri ɗaya, dan an ce hankali ya bita hankali ke nemo shi. Eh, su dama sun sai nadama sun biya, in ka kula ta yanzu nan sai ta nadama daga baya, ta yi abin da bai dace ba, ta jefa kanta a damuwa. Wanda he ga mace yanzu ita ta nemi sakin, ta takura wa mijin, sai ka ji kuma an je ana ta bin malamai, ana ta kaza, ana ta kaza, so ake kuma a dawo. Allah kiyaye. To saboda haka in ma ta ce sake nan, sai kai ta wani mutum matarsa ta matsa mar sake ta, sai idan ta ji zai yi aure irin kishin nan, sai ya ɗauko takarda da biro, sai ta ji daɗi. Maimakon ya rubuta sakin sai ya rubuta ga ta nan a mata faɗa. Ba ta san me ya rubuta ba, sai aka abin nan dare yayi, safiya na yi, aka hahaɗa kaya sai gida. Aka je gida, iyaye hankalinsu ya tahi, sai da yamma yayu sun da aka ba su takarda, wancan an sake ta, sai aka ga ahe ba saki ba ne, sai ga ta kuma tana munna ita ma. Aka ce to tunda ya rubuto amma a je a tambaye shi, ya ce ai yau kwana uku tana takura min sai an yi kaza. Iyayen suka mar godiya, aka da ita.
To shine Ubangiji ya ce mana to saki a talaqu marratan. Kar ku manta sakin da a iya yin komai fa biyu ne. Allah ya ce ka iya sakin matarka saki ɗaya ko biyu, amma ka kome ta dawo ɗakin ta. Igiya uku ce, to ka tsinka biyu, to tunda yanzu akwai sauran ɗaya, Allah ya ce fa imsakun bi ma'ruf, ko ka dawo da ita a riƙe ta da kyautatawa. In haka Allah ya yi ta, kai ta haƙuri, kana addu'a, kana wa'azi. In kuma kai ne mai laifin, kai ma ka janye, aw tasrihun bi ihsan, ko ka ƙyale ta, Allah ba a taje ta auri wani. Wala yahillu lakum, Allah ko ya ce bai halitta ga ku mazaje ba, an ta ku zo mai ma ataitumuhunna shay'an, ku ce sai kun karɓi wani abu da kuka bai mata ta fuskar sadaki bayan kun sake su. Misali, ka saki mace, ka kulle ƙofar ɗaki, ka ce wallahi sai an biya ka. Shari'a ta ce akwai inda za a biya ka, akwai inda ba za a biya ka ba. Allah ya ce illa an ya kafa Allah ya kima hududallah, sai a inda kuka ji tsoro ba za ku tsaye da dokokin Allah ba kai da ita. Aure ibada ce, lamarin kuma ya zama kai baka jin daɗin zama da ita, ba ta maka biyayya, bi gidajiya ce ita. To sai zama cewa kuma laifin ba daga kai ba ne, lalle daga ita ne, ba kai ne azzalumin ba, ita ce ta zama fitsararriya. An yi, an yi, an yi, an kasa gane kanta, baka jin daɗin zama da ita. To Ubangiji ce tunda abin ya kai wannan, fa in kiftumu Allah ya kima hududallah, in kun ji tsoro ba za ku tsaye da dokokin Allah ba. Sai Allah ya magana da waliyanku kuma, da waliyai ake ana, tunda yau da kullun sun san me yake gudana. Kina Allah ce fa in kiftumu, ko waliye, in kun ji tsoro tsakanin wance da wane, Allah ya kima hududallahi, ba za su tsaye da dokokin Allah ba, to fala jinaha alaihima, yanzu ba laifi ita da shi fi mafata dadbi ay kul'i ta fanshi kanta. Tunda ta ki mar biyayya, ta ki kwantar mar da hankali, to a karɓi wani abu isake ta, abin nan da aka biya shi sai je ya nemi wata, ita kuma ta je alabata wadda za ta zauna da shi lafiya. To wannan shine kulki wanda kuma ya faru a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabiya ta zo ta samu manzon Allah, ta ce ya rasulullah, ba na aibata mijina ga addini, mutum ne mai addini mai kyakkyawan hali, amma ni a karan kaina ina tsoron kafirci bayan musulunci. Ma'ana ta ji hajjininsu bai haɗu ba, ba za ta iya masa biyayya ta aure ba, wadda kuma wajibin ne mace ta mijinta biyayya, ta faranta mar. Saboda haka ta ga ita ba za ta iya ba, mutukar ko ba ta mata san ta shiga cikin wato tashin hankali, ta shiga cikin fushin Allah. Sai annabi ya ce to yanzu ya kike nufi, a turidina alaihi hadikatahu? Annabi ya ce to kin yadda ki mayar mar da gonarsa? Saboda dama an ɗaura aure, sadaki wata gonarsa ce aka bata, shi kuma ta zama matarsa. Shine aka ce za ta iya mayar mar wannan gonar sadakin? Ta ce ta yadda. Kaga gona yanzu sai je ya auri wata kenan, shine kul'i kenan. In an gano lalle ita ce mai laifin, to lalle ne aka je gaban alkali dole a biya ka, ya zamanto kuma ita kuma wannan abin da aka baka je auri wani. Ba dan yanzu ma kusan duk ana rayuwa cikin sarrai ba, Allah ya sauke mana. Allah ya ce to a nan fala junaha alaihim, ba laifi tsakanin su alaihima fi mafita da bi ai kul'i ta fashi kanta. Allah ya ce to fa kar ku manta tilka hududullahi, wannan magana da muka yi ta rantsuwa ta kiyaye harshe ko ta saki ko ta komai ko ta sakin nan da sauransu, hududullahi dokoki ne na Allah. Fala ta duha, kar ku tsallaka ku mummunai. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya tsallaka dokokin nan na Allah, ko mace ko namiji, fa ulaika humuz zalimun, irin wa'ancan su ne masu zaluntar rayuwarsu.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah ya ce fa in ɗallaka ha, an ce fa saki biyu ne, kar mu manta. To kayi riga kayi biyu, saura ɗaya. Allah ya ce to in ya kuskure kuma yin na ukun nan ya ciko na uku, fa in ɗallaka ha, in ya sake ta saki ya ciko na ukun nan, fala tahillu lahu min ba'du, to wannan mata ta sai yanzu ba za ta taɓa halitta a gare shi ba bayan saki uku hatta tanki hazaujan gaira, sai ta auri wani mijin ba shi ba, kuma auren ma bai halitta mar ita ba sai in wancan mijin sun sadu. Saki uku kenan. In ka ce na sake ki saki uku, shari'a ta haranta wannan saki, ma'ana ba kyau, saki ne na bid'a. To amma fa sakin ya tabbata, tunda an ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai saki uku yana dawo da shi ƙwaya ɗaya. Zamanin Sayyidina Abubakar ma haka, zamanin Sayyidina Umar abin iyawaita ice mutane suna wasa da wannan littafi na Allah, wanda duk ice ya saki matarsa saki uku ta saku.
To in dai kai saki uku ba ta halitta gare ka hatta tanki hazaujan gaira, sai ta auri wani mijin ba kai ba, kuma wancan mijin sai ya kwanta da ita. Ka san a wannan gabar ake samun yanzu son zuciya, auren kashe wuta. Ka haɗa baki da wani ka ce wallahi saki uku akai, ko an raba da hajiya. Saboda haka sai ka ba shi kuɗin zance, kuɗin sadaki, ta gama idda ya zagaya layinsu, tunda gidansu da layi an san saki uku ne, sai a ji ai wance ta yi aure. Sati 2, sati 3 ya sako ta, amana ka bashi. To in an yi haka da kai da ka halitta mar da shi da ya ƙoƙarin haka, Allah ya la'anci waɗanda suka yi wannan, in ji manzon Allah. To Allah ya sauke mana. Gashi kuma yanzu sai mutum ya gaggawa ya bi son zuciya, a ce hakan ya faru, a zo duk a rikice a rasa yadda za a yi. Allah ya kiyaye. Amma inda ita ce bayan ta gama idda tana son ta dawo gidanka, tana son ta dawo gun ƴaƴanta, bazawari ya kullo mata ta dan yaudare ta aka yi auren ba da niyyar ta zauna ba, ta yi ta hanya hanya ta ki tariya, ko kuma sai da aka tare kwananta 10, kwananta ta rigima ta mare shi. Kaga to ita in ta haka ta dawo sai ka aura. To Allah ya ce ba ta halitta gare ka hatta tanki hazaujan gaira, dole sai ta auri wani, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Sahabiya ce ta Annabi, ta zo ta tadda Annabi a fadarsa, kun ga yau ga ma a fadar Rasulullahi. Ta ce ya Rasulullahi, da ni matar Rifa'a ce, wani sahabin Annabi ne ya aure ni, muna zaune da shi sai ya sake ni sakin da ba a kome. Yanzu da na gama idda na zo na aure Abdullahi dan Zubair. Ta ce wallahi ba shi da komai sai kamar wannan ya Annabi. Eh, huɗu ba ta sau sai ta kama gezazzaginta tana girgiza can gezazzani, tana cewa wai ba shi da komai sai kamar wannan, ma'ana bai da mazakuta. Annabi ya murmushi, fa tabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ke dai kina so ne ki koma hannun mijinki na da Rifa'a? Ya ce to abin da ba zai taɓa yiwa ba ne, hatta ta zuka usailatahu wa ta zuka usailataki, dole sai kin ɗanɗani zumarsa sai ya ɗanɗani zumarki. So saboda haka Allah ya gaya mana fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira, dole sai ta je ta yi aure. To in ta je ta auri wani, in ta zauna sai kai haƙuri, in kuma ana nan tasu ta haɗa su, fa in ha, in ya sako ta hi wancan mijin na biyu, to fala junaha alaihima. Allah ya ce bayan ta gama idda ba laifi kai da ita an ya taraja'a, ku yi kome ilan nikahi zuwa ga sabon aure. Amma in zanna an yi kima hududallah, in kun rinja da zato za ku tsaye da dokokin Allah, wa tilka hududullah. Allah ya ce to musulmi, waɗannan fa dokoki ne na Allah, yubayyinu hali qaumin ya'lamun. Allah yake mana bayani ga masu hankali, masu nema su gane ya maganar Allah take, su ƙoƙarin ɗauka su aiki da ita.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wa za talaqtumun nisaa, yayin da kuka saki matayanku, fa balagana ajalahunna, sai suka kusa gama idda, bata gama idda ba, ta kusa gamawa. Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, ko a dawo da ita da shari'a ta komo ɗakinta, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma a barta ta gama idda ala bata wani. Amma wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu. Allah ya ce ku mummune kar ku dawo da su domin zalunci, ku ce za ku rama abin da suka yi muku, ba dan ka dare ita dan a canja zaman ba, ai ƙoƙarin ai addu'a Allah ba da zaman lafiya. Allah ya ce kar ku dawo da ita, domin akwai wanda suke komai dan su kure matansu. Ya sake ta ta kusa gama idda ya dawo, an dawo ya kuma rikita ta, an kuma komawa an dawo, bata zauna lafiya ba, iyayenta ba su zauna lafiya ba. Wannan musulunci ne ke nuna mana ake yadda yake kare haƙƙin mata a cikin Islam. Wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu. Allah ya ce kar ku dawo da su don ku yi zalunci gare su. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu, wanda duk ya aikata haka to lalle ya zalunci kansa. Wala tattakizu ayatin lahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah da izgili wanda ake saukar muku. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah a gare ku da iku musulmi, lalle ne kun zo duniya a sa'a. Wa ma anzala alaikum minal kitabi, da kuma abin da ake saukar muku na alqur'ani zuwa ga Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal hikmati, da kuma abin da yake ciki na hukunce hukunce, ya izu kun bi. Allah ne ke muku gargaɗi da waɗannan ayoyi don ku gode mai ku yi aiki da su. Wattaqullah, Ku ji tsoron Allah ku mummunai cikin al'amarin zaman aure. Wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai, la yakfa alaihi shay'un, ba abin da yake kuya ga Allah.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعرضوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa iza talaqtumun nisaa, ga wani hukunci, yayin da kuka saki matayenku, fa balagana ajalahunna, sai suka gama idda. Nan ba ta kusa gama idda ba, ta gama idda. To Allah yake magana da babanta ko waliyinta ko wanta ko kaninta. Ta gama idda, sai mijinta na baya ya dawo da niyyar a sake sabon ɗaurin aure, kila ya huce ko sun haɗu da juna a wani gu sun yi sulhu. To Ubangiji ya ce fala ta'laluhunna an yankihina azwajahunna. Kai waliyinta ko wani shugabanta, kar ka hana ta ta auri mijin nan na da da isa ke ta. Wannan ya faru ne kan Ma'aqil bin Yasar, sahabi ne na Annabi. Ya aure kanwarsa ga wani sahabi, sai ya sake ta bayan bai saurare ta ba sai da ta gama idda ya dawo. Sai ya ce yadda in girmama ka na baka ita, to ba zan yadda ta koma ba har abada. Sai Allah ya saukar da wannan aya har zuwa alkiyama ta tsaya, cewa kada a saki yarka mijinta ya dawo da niyya a sulhu ta koma, kai kuma ka ce kam ba za ta koma ba. Ba a samun wannan mutukar iza tararau bainahum bil ma'ruf, sun yi yardaddeniya ita da shi, kila ma wani guta haɗu, ta gama idda ya ganta karau kamar ba ita ba, tsoho soyayya ta botso ko ya dan yi sosai sosai yi mata magana, wance ce eh, kila a tantauna ce dama ai laifinka ne, to ka bulle gida. To sun fahimci juna, ya zo kuma kai ka ce ba za ta koma ba, ko uwarta ta ce wannan abin da ba zai yi ba ne, ya manta abin da imana da dan ba shi da zuciya me ya kawo shi, ko na kan tashi. Allah ya ce kar ku yi haka, eh, kar ku hana ta ta koma ɗakin ta, dan ana samun irin wannan. Wani bawa ne, yaya ne ma zai ce ko magana fa ba mai da shi, a to dan ba ku magana sai ta ki komawa. Kar ku yi haka, yake idza tararo bainahum bil ma'ruf, mutukar sun yadda deniya yadda shari'a ta ce. Eh, an dama abin sai dai in an binkito, kila da an bashi aurenta ba a san ɗabi'arsa ba, sai da aka ɗaura aure aka ga ashe wani ɗan ta'adda ne a bayan ƙasa, wani mai wata mummunar sana'a ce wacce shari'a ba ta yadda da wannan ba. To an ce ba za ta koma ba na ai ba ai laifi ba ko, tunda ana samun haka. Tunda na taɓa ganin wacce ta yaji, yarinya ce karama, iyaye suka matsa sai ta koma, ta ce ita ba za ta koma ba. Me ya dalili? Ta ce yau watan mu 7 ban taɓa ganin sallarsa ba. Kuma aka yi bincike hakan ya tabbata. Na taɓa ganin wacce ta yaji a garin nan ba a wani guri ba, iyaye suka ce sai sun dake ta in bata koma ba, ta ce in sun zo kwanciya sai dai ce sai dai a kwanta ta dubura. Duk wannan kaga yana faruwa. To kaga wannan ai ba za a bashi ita ba, a zalimi ne. Eh, mutum matarka ta tahi ta sallah, kai baka sallah, irin wannan yana faruwa ko. Wani azumi nan da ya wuce, ai amarya ce ma sabon aure, ta ma aka bata wani matashi da azahar cikin Ramadana, ta ɗau buta za ta tafi banɗaki ta yi alwala ta yi azahar, ta same shi a banɗaki yana cin biskin. To kaga duk wannan akwai abin nan sai da bincike. To amma ita shari'a dama ta ce, annaba a hadisi ya ce idza ja'akum man tarrawna dinuhu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kai matsayinka na mai ya mace, mutumin duk da izo neman yarka, ka yadda da mutuncinsa da addininsa, fazawwijuhu, to ku aura mar. Abu bi annabi ya ce mu duba khuluquhu wa idruhu, mai mutunci ne, ya san haƙƙinta, ya san haƙƙin sarki, mai addini ne, mai kyakkyawar ɗabi'a ne. Dama addinin ake so ya koya mata ko. Wa illa annaba a hadisin ya ce in ba ku yadda da wannan sharadi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda yanzu kuma kusan haka ake auratayyar ga ta, Allah ya kiyaye mana. To shine Ubangiji ne. To amma an ba wannan sharadi, in dai ba an gano wata illarsa ba, don wani son ranku ne, don wani abu ne da ya wuce na baya kuke tuno shi, Allah yake kar ku yi haka, ku batta ta koma mutukar idza tararau bainahum bil ma'ruf. Zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah na muku hanin koma su ɗin nan, Allah ne yake muku wa'azi da waɗannan ayoyi na Alqur'ani, wanda cikin ku iya da Allah da kuma ranar alkiyama. Domin wanda ya yarda da Allah da ranar alkiyama shine wa'azi yake amfana. Zalikum azaka, ku bar su su koma ɗakin su, shi yafi alkhairi wa aqharu, shi yafi tsarki. Malamai ma suka ce lima ya kasha ala zawjaini minar riba, saboda abin da ake tsoro na riba tsakanin su, wato na shakka, bi sababil alaqati bainahuma, saboda alaka ta shiga tsakanin su, ta san shi ya santa, yanzu tana son sa iya so, kila ta gano ita ce da ba ta da kirki, yanzu dalilin haka har ta gano ashe ba haka ake zaman ba.
Abin ya dame ta, ko ku shine mai laifi yake taso fitinar ya gano. Maimakon ku haɗa su su koma, Allah ma yake da Allah yuhdisu ba'da zalika amra.